Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda za a magance maiƙon fuska. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Ina fata kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan makon na kawo muku guzurin bayani kan yadda za ku yi amfani da madara wajen magance maiƙon fuskarku. Ku fahimta, yawan shan madara na ƙara lafiyar jiki, tana sanya fata ta rinƙa sheƙi, ta sanya ta laushi da kuma santsi. Hakan ya sanya na kawo muku yadda ya kamata ku yi amfani da madara wajen magance maiƙon da ke fuskarku. Abubuwan da za ku buƙata kawai su ne kamar haka: Na farko madara, na biyu gishiri, na uku ruwa, na huɗu auduga, na biyar zuma. Ga yadda za ku yi amfani da su. Madara na goge dauɗar fuska. A samu madara rabin kofi, sannan a haɗa ta da rabin cokalin gishiri, sai a sanya ruwa a gauraya har sai gishirin ya narke. Daga nan a shafe fuska da wuya zuwa minti 2 ko 3 kafin a wanke da ruwan ɗumi. Madara na sanya fata ta yi santsi, don haka za a iya amfani da ita a matsayin sinadarin gyara fuska. Da farko a samu auduga, sai a tsoma ta a cikin madarar ruwa, daga nan a rinƙa goge fuska da ita, daga nan a jira ta bushe kafin a wanke. Yin hakan na rage maiƙon fuska kuma zai sanya fuska ta yi taushi da santsi. Za a iya amfani da madara don ƙara wa gashi ƙarfi, musamman a lokacin sanyi wanda gashi yakan tsinke. Yadda za a yi shi ne, a zuba madara a kan gashi a cuɗa har ta taɓa tsagun kai, sai a jira na minti kaɗan kafin a wanke. Yin hakan na ƙara ƙarfin gashi kuma yana hana shi tsinkewa. Za a iya haɗa madara da zuma sannan a shafa a fuska. Yin hakan na hana tsagewar fatar fuska saboda sanyi. Allah ya sa mu dace, amin. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.